المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهاب.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yau 16 ga watan Rajab, yau 9 ga watan Rajab, shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1437, wanda ya daidai da 16 ga watan Afril shekara ta 2016. Muna cikin Kitabul Mirath, babu ibnai ammin ahaduhuma akhun lil ummi wal akharu zawjun. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: وقال علي: للزوج النصف وللأخ من الأم السدس وما بقي بينهما نصفان.
Da kyau, Mala Abdullahi. Yake cewa inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Imam Bukhari ina fito da fahimtansa da ajisan da ya samu a cikin manzo Allah, wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma fahimta magabata. Yace babu ibnai am ahaduhuma akhun li um wal akhar zawj. Wannan sharuta maku mutum ne ina da ‘ya'yan faffanni guda biyu. ‘Ya'yan faffanni suna cin gado in dai ba ma gadan, kamar yadda zan zo. ‘Ya'yan faffanni guda biyu, mutum na da dan babansa, to dan babansa shi mai mutu, shi ya bari ‘ya'yansa guda biyu. Ina da ‘ya'yansa, to ‘ya'yan faffanni suka cin gado, amma za a zo taka kaske cin gado. To anan suran da yake so ya maku shine mutum ne ina da ‘ya'yan faffannin guda biyu, shi ɗayan shi aure mata biyu, ya aure mata biyu, shafi yaran maza guda biyu. To shi ya saki mata ɗayan ko ya mutu ya bari mata biyu da 'ya'yan mazan guda biyu. Shi ɗaya daga cikin yaran maza biyun da ya mutu, kowa uwansa daban-daban, shi dan wansa na biyu, dan wansa shi ya wuri mata ɗaya. Mutum ne ɗaya na kira Hassan, ɗaya na kira Ali, babansu ɗaya. Na fatan gane. Shi Hassan ina da mata biyu, kuma matan kowane mace daban-daban suke.
Kuma kowane ɗaya daga cikinsu sun haifa namiji. Mata aure ne. Ma'anan Hassan ina da matansa guda biyu, yadda shi da danwansa guda biyu ne, shi da danwansa su biyu ne. She shi Hassan shi kuma aure mata biyu, she matan kowane ɗaya daga cikinsu sun haifa namiji. Kuna gane karatun? Da shi Hassan ya mutu, shi danwansa ya aure ɗaya daga cikin matansa. Da aure ɗaya daga cikin matansa, shi haifi mace. Shi wannan macen mai zata kira da 'ya'yan wancan mijin farko? Hassan, 'ya'yan Hassan dan ammi ne, 'ya'yan faffaninsa ne, 'ya'yan faffaninsa ne. To wanda ba cikinsu ɗaya ba a can, ɗaya matan shi dan nasa dan Hassan ɗayan, shi faffansa ya aure masa wannan yarinya. Kuna gane karatun? Tashi ka rubuta don ka gane. Ba ka tashi kai. Rubuta shi na ruwansa. Rubuta Hassan da Husaini da Arabiyan. Hassan to ka ce ubansu ɗaya a can sama, babansu to jalaye zuwa kasa. To shi Hassan ya auri mata guda biyu, Fatima da Binta. Fatima da Binta za a zo na maku wali. Kaga ku zo nan, ku zo nan ku gabu. Fatima da Binta ko? To ya ƙarƙashin Fatima ta fi yaro ana kira Zaidu. To Binta ta haifi Ahmad. Na wata an gane. To she Hassan ya rasu, mata Hassan ƙyale shi ba she rubuta can ba. To she wannan Fatima shi ta auri Hassan ya Husaini. Kawai ka rubuta can ba she ka gya ba. Sha aure Husaini ko? Ka gane? A ƙarƙashinsa za a yi, ba za a yi can ba. Ƙarƙashin Husaini za ka gya. Kuna gane karatun? Shi ta haifi yarinya sunanta Laila. Nan ƙarƙashin wannan matan. Wannan ba ruwanka, an gama da wancan. Ƙarƙashin nan za ka yi magana. Eh, ƙarƙashin aure.
Ka sa bracket ne kawai, Sai ka sa bracket sai ka ce Fatima.
Kaci. To ina za ka koma can kun ka je gwalgwala ma abu.
Yawwa.
Ta haifi Laila. To an gane Laila? To shi Laila babansa Husaini shi hada shi da Ahmad suka yi aure. Ya Ahmad zuwa kasa da Laila, to sun yi aure. Shi suka haifi yarinya, ka gane? Suka haifi yarinya sunanta Saude.
Sauda.
Sauda ƙwarai. Ci gaba, ba a yin Saude nan. To kun gane karatun? Ta yanzu legiman kaga ita Fatima da Hassan ya mutu ya zai aura nan, dan wani Hassan ne ya aure shi. Kuna gane karatun? To lokacin da Fatima ta haifi yara Laila nan, shi Laila ta aure Ahmad.
Na fatan gane. Lokacin Zaidu a can, wannan Laila nan ba dama Zaidu ya aure ta saboda uwansu ɗaya. Uwansu ɗaya a can. Amma Ahmad ina da dama ya aure ta. Kuna gane karatun? To da suka haifi Sauda, na fata ka gane. Ka gane? Duba Ahmad shi ya aurewa Laila ko?
Suka haifi Sauda ba?
Na fata suka haifi menene?
Sauda.
To yanzu ita Sauda me take kira abin nan Ahmad? Babanta ne. Ba babanta ba ne?
Babanta ne.
Kanin ubanta kenan ko?
A'a, kawai manta, goge kasan.
Yawwa. Laila ce.
Goge na kasan. Goge wannan ma, goge wannan ma, eh. Kawai da Ahmad ya aure Laila. Na fatan gane. Yanzu she Laila ta aure Ahmad a can. Kaga Ahmad, Laila tana kira Ahmad dan wan faffansa ne. Dan aminsa ne. Kuma Laila tana kira Zaidu dan li'umminsa ne, uwansu ɗaya amma ba ubansu ɗaya ba.
Kai ya bushe.
Na fatan gane. Kana gane karatun? Shi kenan. She Laila ta mutu, iyayensu ba sa nan. She gado tsakanin Ahmad da Zaidu. Tunda Laila ta mutu, Laila a wajen Zaidu uwansu ɗaya, a wajen Ahmad kuma mijinta ne, kuma dan faffansa ne. Kuna gane karatun? Har yanzu mutane ba su gane wannan ba. A'a, ba gane ba.
Shi Ahmad ba.
Ina da me?
Miji ne.
Hanya Ahmad ina da hanyoyi guda biyu. Zaidu mai ina da hanyoyi guda biyu. Ba cikin su wanda ba da hanyoyi guda biyu ba. Shi Ahmad, Zaidu can ina kira Laila saboda uwansa da ta auri faffansa. Shi aka haifi Laila. To yanzu she Laila da ta auri Ahmad, she Laila ta mutu ta bar dukiya. Lokacin Ahmad ina kira Laila matansa ne. She ka rubuta, Ahmad zai ɗauki nisfi a cikin gado. Saboda kasa gadon shida. Sudus. To, shi wannan ya ɗauka, Ahmad ya ɗauki rabi. Ahmad ɗauki rabi. Eh, kasa shida. Gadon shida, ka rubuta shida. Sama, rubuta shida kawai. To, shi kenan. Ahmad ya ɗauki ɗaya daga cikin shida. Eh, uku cikin shida. Lafiya dai? To, shi kenan. A.
3 over 6.
Haka ne. Nisfi.
3 over 6.
To, me ne shi kai haka? I ɗauki uku a cikin shida. Ɗauki uku cikin shida me? Zaka lankwasa ne? Wa ya ɗauka wannan?
Ahmad ne.
Saboda matansa ne. Ya ɗauki menene? Nisfu. Saboda Laila bata da kowa. Bata bar uwa, bata bar 'ya'ya ba. Miji na buƙata nawa? To, can Zaidu ina da gado saboda Laila uwansu ɗaya. Li'ummi, shi kuma yana buƙata kashe ɗaya a cikin kashe shida. Da ko Zaidu a can. Ina buƙata, a me Zaidu kawai zaka gyala, me zaka shiga mun da turanci a ciki? To, ba shi ɗaya cikin shida.
1 over 6, yawa.
Lokacin ya saura nawa? Guda biyu. To wannan biyun da Ahmad da Zaidu kowa ya ɗauki nasibinsa wanda Kur'ani ya faɗa. To za a zo asaba dan faffa. Zaidu da Ahmad sun haɗu dan faffa a wajen Laila. She su ɗauki wannan guda biyun, kowa ya ɗauki ɗaya ɗaya.
Akan asaba kenan, saboda yan papansu ne rasu. Gyawo sha doki Zaidi doki ɗaya, Ahmadi doki ɗaya. Wannan asaba ne. Na fata kuna gane wannan. To gado biyu biyu suka yi. Akwai wanda bai gane ba? Kai yan ba su gane ba. A'a, shi wani ya tashi fasaran zai yadda. Kuna gane karatun kuwa? Na zuwa. Kun gane karatun? Ina. Amma duk fada kuke. Ara ma fada kafin Abdallah ya zo. Me za ka ce? Zo nan. Ka bara zauna. Ka in ka taba wani abu wannan ba zai ma kyau ba. Zo ka mana bayani. Eh. Je kusa da allon shi ka mana bayani. A je ka ba shi alkalami nuna.
Yawa. Wato
Daga muryanka.
Na'am. Hassan da Husaini a mahaifinsu ɗaya. Shi a sai Hassan sai ya auri Fatima, ya auri Binta. Sai Fatima ta haifi Zaidu.
Kuma baya kaɗan da mun ga gani.
A Binta kuma ta haifi Ahmad. Saboda haka sai Hassan sai ya rasu. Hassan sai ya rasu. Na'am, Hassan sai ya rasu. Da ya rasu sai Husaini sai ya auri ita a Binta kenan. Ya auri Fatima. Da ya auri Fatima sai ta haifi Laila. Da ta haifi Laila shikenan sai wancan ainihin wato a Ahmad ɗan Binta kenan sai ya auri ita wannan Laila wacce suke ainihin wato a uwa ɗaya da Zaidu. Saboda haka sai Laila kuma sai ta rasu. To da ta rasu a yanzu da mijinta shine Ahmad da Zaidu dukkaninsu ‘ya'yan aminta ne. Saboda haka sai ya kasance ita a shi Ahmad zai gaji nusufi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum. Saboda haka sai ya ɗauki nusufinsa. Idan ya ɗauki nusufi shikenan shi kuma Zaidu zai zo ya ɗauki a ainihin sudusunsa kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa a wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa akhun aw ukhtun fali kulli wahidin minhum as-sudus.
Da kyau madu.
Saboda haka sai ya ɗauki wannan sudusi nasa. So da ya ɗauki sudusi nasa yanzu akwai ragowar kaso biyu. To shi ɗan ammi ne Ahmad kenan, shi ma ainihin Zaidu shi ma ɗan ammi ne. To yanzu musharaka za su yi, kasancewar su dukkaninsu maza ne, ba misulu hadul unsa ne za su yi ba, da mace da namiji ne misulu hadul unsa ne za su yi. Amma tunda dukkaninsu maza ne to yanzu sai dai su raba bainahum bisawiya, kasancewa suna da martaba guda ɗaya.
A asaba kenan.
Na'am, asaba. Saboda haka wancan ya ci da faradi, wancan ma ya ci da faradi, yanzu wannan raguwa ɗaiɗai da za su ci ne bi ta'asib.
Shi kowa ya ɗauki mai.
Sai kowa ya ɗauki guda ɗaya, shikenan gado ya ƙare.
Ko kana da littafi yau ka tashi kana da littafi da 500, je ka zauna.
Allahu Akbar.
Kana da littafi 500 madubu. An gane karatun? A bayani, wani bayani. Ka zo ka fara mana abin da kake so ka ce.
Ai abin da ya faɗa shi zan faɗa. Shi zan faɗa da abin da zan faɗa shi zan faɗa. Sai dai ba a gane ba kuma ƙara bayani.
To
Amin.
na ga wasu yan ba su fahimta ba, kara suka mana. Kuna gane karatun?
Kara ka mana to amma duk littafin she mu karanta yadda shi na Ali ya fassara. Wakala Ali radiyallahu anhu, su ne wannan magana ya ce li zauji shine Ahmad nisfu ina da rabi, wal akhir min umm shine Zaid as-sudus ina da kaso ɗaya cikin kaso shida, wa ma baki abin da ya saura bainahuma nisba menene Nisfani ko ya doki ɗaya ɗaya.
Nisfani. Na'am.
Kuna gane karatun? Wannan shine shi na Ali ya kawo shi a taƙaice a mashan jiki. Wannan ne nuna cewa waɗannan fahimtar su wahayi ne. Dubayin da aka kawo shi a taƙaice da ka bai ce ma komai ba, ya ce dan ammi guda biyu ne, ɗaya daga cikinsu ya aure ɗaya ba shi ya ce li zaujin nisfu da ka ya kawo li zaujin nisfu wal akhi min al ummu sudus, shi amma da masalan shida na batan gane wa ma baki abin da ya saura bayan doki farlansa to asaba za su ɗauka nisfani. Shi zai na ci ne saboda dan faffansa ne ya ci fuskan uwa tuku. Shi Ahmed ya ci gadon ne nisfu farko don matansa ne, na ɗayan da ya saura ya gadon don faffansa.
Na'am. Allah ya saka.
Na fata kuna gane wannan. Wannan maddan shi na abin da ake nufi a gado mawuyaci ne wannan, amma wanda bai fahimta ba sake maimaita saboda karatu na da wahala. An gane na bai taso ba, zan iya tar da kowa ko yaushe. An gane? Hai jama'a, to mala an gane na ni. To wali ya ce mai bismillah Abdallah, zo ka maimaita inda wali dalla dalla wali faɗa.
Misali wani sunanka Hassan.
Ba ruwanka, kai ka yi karatu a can.
Sunanka kuma Usaini ko misali. To Hassan da Usaini ubansu ɗaya. Shikenan sai shi Hassan sai ya auri Fatima, ya auri kuma Binta. A ƙarƙashin 'ya'yan Fatima aka samu Zaid, a ƙarƙashin 'ya'yan Binta sai aka samu Ahmad. Don haka Ahmad da Zaid ubansu ɗaya amma kuma uwarsu daban-daban. Kun fahimci nan ba? Ubansu ɗaya amma kuma mamansu kishiyoyi ne. To bayan shi Hassan ya rasu, sai Usaini sai ya auri maman Ahmad, ita ce Binta.
Fatima ya.
Afwan, ya auri maman Fatima. Ya auri Fatima, ita ce wato maman Zaid. Da ya auri Fatima, sai ita Fatima sai ta haifa masa Laila. To a lokacin da Laila take gidan Usaini, don haka ita wato cikinsu ɗaya da Zaidu kenan, mamansu ɗaya. Don haka Eh, uba daban-daban.
Uba daban-daban.
Da haka babu aure tsakanin Zaidu da Laila. Mun fahimta ko? Don haka sai Binta, wato da ta haifi Ahmad, sai aka aura wa Ahmad Laila. Saboda shi Ahmad ai mamansa Binta ce, ba mamansa Fatima ba ce. Da mamansa ce Fatima, to a lokacin tun da ciki ɗaya suka fito da Laila, tun da wasu ɗaya ba sa aura ba. Amma tun da kun ga Zaidu ne, kaga ba zai aure Laila ba. Amma ita shi Ahmad mamansa ce daban, kishiyar Fatima ce, kuma ta zo ta auri Usaini. Don haka Ahmad zai iya auren Laila. Da a ce Laila daga jinin Hassan ta fito, to Ahmad zai iya auren Laila. Mun gane nan ba? To da shi sai kuma Laila ta zo ta rasu. Shi kuma Ahmad sai mijin Laila sai ya ci gadon Laila, kamar yadda malam ya bayani wa kun nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Saboda ba ta da kowa sai mijin, sai ya ci gadon miji. Wato a ɓarin miji kenan, wato ya ci gadon matarsa ta na ɓarin miji, an bashi nashi, wato an bashi nashi ɓarin kenan. An kasa wato wannan dukiyar ya ɗauki rabi nashi, to an gama da nan ɓarin. To shi kuma sai aka baka magana, to ina Ahmad da Zaidu za su haɗu a wurin cin gadon Laila? Sai aka ce to tun da Laila ba ta da kowa, akwai tasiri. Tasiri shine idan mata ba ko kuma magaji ba shi da kowa, sai a nemo ɗan uwa.
Sai su zo su ci. Don haka to Zaidu da Ahmad sun haɗu wajen Laila da sunan ta'asibi. Don haka Ahmad zai ɗauki ɗaya ɓarin nashi da yake ɗauka ba namiji ba, na ɗan uwa.
Na ɗan uwa.
Haka ma Zaidu zai ɗauka na ɓarin ƴan uwa, saboda yanzu ita Laila a nan wurin ta zama ƴar uwarsa kuma ta zama ƙanwarsa at the same time. Don haka zai zo ya ci gadon ta. Abin da ya rage shi ne tunda babu kowa, kowa zai ɗauki ɗaya ɗaya. Sannan
A'a, Zaidu nawa zai ɗauka?
Zaidu ɗaya zai ɗauka.
Bisa nawa?
Kafin nan ba.
Ƙyale shi.
Na sani.
To kai magana ba ka sani ba, aiki muke so.
A to ai bayani nake yi.
Ci gaba. Zaidu na zai cika?
Idan Ahmad ya zo ya ɗauki rabin dukiya, ba sauran yanzu misali a raba ta gida uku bisa shida, to ba sauran nawa kenan?
Shida.
Sauran rabi ko? To shi kenan. Sai kuma Zaidu zai zo ya ɗauki ɗaya bisa shida, sauran nawa?
A'a, e doki ɗaya masan me?
Matsayin ta'asibi. A'a, shi Zaidu abin da zai ɗauka matsayin, zai ɗauka matsayin ai biyu ne, zai ɗauka matsayin faradi.
A'a, bi muna son farkon ne.
To zai ɗauka matsayin faradi saboda ƴar uwarsa ce cikinsa ɗaya.
To nawa zai ci? Dan wansa na li'ummi nawa yake ci?
Biyu yake ci.
A'a. A'a, li'ummi nawa yake cin gado?
Shi da ummi na farko yanzu idan aka zo idan babu wata a wurin zai ci ɗaya bisa shida.
To shi kenan, shi na abin da ake buƙata.
Zai ci ɗaya bisa shida tunda babu kowa, zai ci ɗaya bisa shida. Sannan shi Ahmad da Zaidu sun haɗu a wajen ta'asibi saboda babu kowa, da haka za a ƙara wa Ahmad ɗaya ba da sunan miji ba, sannan za a ƙara wa Zaidu ɗaya da sunan ba da sunan ciki ɗaya ba. Shi kenan sai.
Ka gama yanzu, Allah ya ba da lada, ka yi ƙoƙari. A'a, dan Allah kar ku mai da wali agogon garajima. Ba gane ba, fito ba gane ba, wali daidai ne akan. A'a, kuna gane karatun kuwa? Wallahi wancan ma yayi, shi ma yayi. Wallahi.
Ni yayi.
To na ka ne san ka ne. Yanzu ka bara zo ka mana bayani don a kara bayani don a gane, saboda gado wali ka fito da na anise ba na son sa baki a ciki inda kowa yi.
To, salamu alaikum warahmatullah. A mutum ne yana da ‘ya'ya guda biyu, Alhassan da Alhussein. Shi Alhassan sai ya auri mata guda biyu, Fatimatu da Binta. Fatima ta haifa masa Zaidu, Binta ta haifa masa Ahmad. Sai Alhassan ya mutu, ya bar ‘ya'ya biyu da mata biyu. Sai ƙaninsa sai ya auri ɗaya daga cikin matan nan nasa guda biyu mai suna Fatima. Da ya aure ta sai ta haifa masa ‘ya da ake kira Laila. Ba ta haifi komai ba sai Laila. Da Laila ta isa aure sai aka ɗaura mata aure da Ahmad, ɗan kishiyar babanta, ɗan kishiyar babanta, ɗan Binta. Suna zaune sai ta Allah ta kasance a kan Laila, sai ta rasu ba ta da kowa sai Ahmad mijinta. To a ƙa'idar gado kuma Allah ya farlanta wa miji cin rabin dukiyar matansa idan ba ta da kowa. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Da haka Ahmad zai ɗauki ɗaya bisa biyu, za a raba dukiyar shida. Ahmad zai ɗauki uku daga cikin shida, saura uku. Yanzu abin da ya rage wa Laila, tunda mijinta ya ɗau gado, to sai kuma a nemo asaba wanda za su kwashe ragowar dukiyarta. Ahmad wa ne a gurin Laila ta fuskar uwarsa. Ahmad wa afuwan ta fuskar babansa. Ahmad wa ne a gurin Laila ta fuskar babansa. Ga kuma Zaidi can shi ma wanta ne. Kaga dukkanin sun zama asaba. To tunda
Kafin wannan zai yana da nasibi.
Zaidun zai ci kafin a zo asaba.
Ok, Zaidu zai ci, haka ne.
Ya Zaidun ne nasibinsa farko?
Zaidu zai ɗauki
Da Allah mana hukumi.
a matsayinsa.
Kafin a zo asaba.
Eh.
Gado bibi ko yake da shi.
Na'am.
Zai Ahmad ya ɗauki kasancewa matansa.
Eh.
Shi kuma Zaidu me zai ɗauka kafin ya zo asaba?
Zai ɗau 1 bisa 6.
Saboda me?
In imru'un halaka.
A ni ka fasa maka ka gama.
To ai ayar zan faɗa.
Ni karatu nake so ne saboda me?
Eh, in imru'un halaka laysa lahu walahu ikhwatun falikulli wahidin minhum as-sudus.
Me ake nufi?
Idan mutum ya mutu, idan mutum ya mutu ba shi da ɗa sai ‘yan uwa, to kowane ɗaya daga cikin ‘yan uwan zai ci 1 bisa 6.
Ai Allah karatu ake yi. Yan wasu waye?
‘Yan uwa,
Yan wa? Wace irin yan wa?
‘yan uwa na fuskar uwa.
Shi za noma yan wa mutlaka.
Eh, ‘yan uwa na fuskar uwa li ummai.
Ce li ummi.
To da haka Zaidu zai ɗau 1 bisa 6. Kaga saura nawa? Saura biyu ko? Tunda miji ya ɗau uku a cikin shida, ɗan uwa ya ɗau 1 bisa 6, saura biyu. To sai kuma a zo asifci, ci da asifci. Ahmad a matsayinsa na ɗan uwan Laila yana da asifci. Zaidu a matsayinsa na ɗan uwan Laila shi ma yana da asifci. To sai a koma can sai a ce fa in kanu ikwatan rijalan wa nisan fa zakar misal fa in kana rajulun yurasu kalatan amratan walahu. Almuhim dai Ahmad da Zaidu za su ɗauki biyun nan su raba daidai wa daida da asifci, daidai wa daida da asifci, shikenan gado ya rabu.
Kai da Abdallah kuna littafi ɗaya da amma wani yana littafi ɗaya ne. Suwaye suke hajibu wannan ina nan wani baya ci. Haka muka doko. Muka zo muka kawo amsila, muka kawo amsila. Wannan me yasa muka mayar da gadon guda shida? Da an mayar da shi biyu, Ahmad zai iya ɗauki nasa. To Ahmad da ɗauki nasa ƙwaya dai zai saura. Zaidu yana buƙatar gado su biyu, Ahmad yana buƙatar su biyu. An mayar da shi rabi, ɗayan kuma sai sake fasawa, zalunci zai shiga. Shi sa za a mayar da shi shida. Shida komai zai iya shiga. Shi Ahmad ya ci nasa na cewa shi kasancewa miji ne. Shi ya ce ni har yanzu na dan fafa yar fafa na ne. Shi Zaidu kuma ya zo ya ce ai yar wata ce cikin mu ɗaya. Shi ajiye uban tuku. Ce a bani sudusi na. Shi zai doki ɗaya daga cikin shidan. Ya saura guda biyu mu kai shi Baitulmal. Ce ba zai yi ba. Ahmad ya ce yar wata ce, Zaidu ya ce yar wata ce a fuskan ba a abin na faffan mu, yar faffan mu ne. Shi ta ce guda biyu ne saura ko ya ɗauka. Shi ne ka bare ki so ce da kai ba nami ba mace a ciki da za su ɗauko zakar hazimi su ko ya ce asaba nan. Asaba asaba kuma mun faɗe shi a nan. Photostat aka yi aka ba kowa littafi guda biyu, amma karatun ne ana yi ba nan zari. Da ana nan zari wannan karatun da aka yi, to da ƙoƙarin zaka yi mutum zai je hada da abin nan lisara isa wani malami biya masa ya hada. To gado dai ko kana tafiya zaka yi da ka, saboda duk janibin sunna kaga Shenali kawai ya raba gado ne wannan. Shenali Dubai da Shenali ya raba gado sallallahu wa qala Ali radiyallahu anhu li zawji, bai ambaci waɗannan magaran ba. Li zawji nis, wani irin zauji shine Ahmed. Na fatan ga wal akhil um bai fada inda sura yake ba, shine Zaid. Haka sahabbai suke tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In sun fada manganan zaka wallafa littafi akai. Mala Allah ya ba wannan bayan Allah ilimi. To in ya ce miji, wani irin miji? Shine wannan aikin da muka yi. Ya ce li ummi waye? Shine Zaidu. Amma da ka suka kawo sun wuce. Yadda kake gan Qur'ani ke kawo a dunkule suna fahimtarsa. Ina fata an gane. Shi ma bakiya abin da ya saura bayan gadon miji da gadon li ummi ma bainahuma nisban nisban su raba a tasiban. Kaga shi nali da ka haka ya fada ya wuce, ya zaka gane? Shi wanda yake da wannan zuzurtun ilimi, waɗannan zai yarda cewa sahabai sun gaji ilimi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda maganar manzo Allah an kawo za a wallafa littafi a kai, haka maganar sahabai. Na.
Na malami na ba haka yake ba.
Akan Allah shi maganar ɗan uwa da yake yi. Abin da na fahimta shine kutso da maganar asaba da suke kafin su gama da ashabul furud, wanda a ka'idar rabon gado ba a kula asaba sai an gama da ashabul furud, shine maganar da yake yi.
Haka yake. Eh, an yadda, amma lokacin da ake baya nan. A kan kallawo muna nan al'asaba wa zai ci gado kafin wannan take aka yi shi. Amma kuna so a sake komawa, sha koma sha ce asaba su jira suke yi.
An gane, an gane.
Airan nan sun fito da doron zabiya nan shi Muhammad da dan wansa cewa yarwa ba ta cin asibiti. Shi karatu ya zo ya kar da su warwas. Nan yana nan. Wannan nan mashi da ya kare kasa ba musu. Eh, haka rayuwan karatu yake.
Allah ya saka.
Karatun na a tabinsa wallahi ni zan maku gyara kan gado mun gama wali. Wanda ya ci zan iya bashi fato bari. In Allah yarda duk wanda ya ci sosai ya ce kaza ne littafin zan koma. Saboda shi gadon taliban nizamiya yanzu ba su damu da shi ba. Shi dai wanda takhasusinsa ya kai kulliya. Kuma abu ne wanda yake da muhimmanci. Dubai da magana yake. To ba shiga zurfin magana ba yadda su malam aikinsu ne.
Almajiri aka
Eh, su aikinsu ne wannan. Inda za ku roke malam za ku ji daɗi. Malam Abdallah shi fara ku farko a cikin lisara namu. Wala za ku in kun hada da wannan kun gama, saboda shi takhasusinsa ne. Zai fito maku komai dalla dalla, amma ba malaman su maku yawa. Shi sa ba kwa gane kiman kuwa. Wallahi wannan zai tsaya ya fara farko waye asaba menene. Jami'a islamiyya gama ya yi karatun kuma to wurin malaba shara kai ba to alhamdulillah. Amma saboda kuna zaune kuna ta shan rake ba ruwanku, ku roke shi in ya gama ɗaya daga cikin littafinku to sha doki risara, kar ku wahala. Risara namu ko dai ku fara daga ziya, ziya fara daga ziya shi fito maku da sha. Wallahi kun hada da ziya ko kuwa ku kushe sha yanzu ku roke malam ga ku da talaucin tsiya ba kwa iya ce wai ringa zuwa malam kuma yana da zuruf shi zo ya hada ku da ziya yanzu. Tunda yanzu muka fara gadon nan ku ringa ƙoƙarin malam yana zo ya fara daga ziya. In ya yi ziya na shi duk cikin abin nan a wannan karatun muka ƙarshe ringa maku mutaba'a ya ce abin da muka karanta Buhari ga yanda yake. Wallahi za ku fito da first class. Amma ni ba zan yadda ba ku bar shi a bushe, ba zan yadda ba ku fake da talauci ya tashi daga kawai zo ya tafi na ba zai ba, ku ba shi kuɗin mota, ba zan yi ba. Bismillah. Kun fahimci wannan karatun? Karatu ba wai an yi na ji an shiga jami'o'i ba. Wannan karatun da kuke rena wani shine karatun. Malam ko ba haka ba ne? Billahi lazin ka je jami'a ma wani karatun ma shi ka gani ba wani abu ba ne, abin da ka karanta shi a nan bai ma fito ba. Wannan da kuke rena wannan shine karatun. Yau da gobe kana ta tarawa shi ka yi karatun. Mu ci gaba.
حدثنا محمود قال أخبرنا عبيد الله عن إسرائيل عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فمن مات وترك مالا فماله لموالي العصبة، ومن ترك كلا أو ضياعا فأنا وليه فالأدعى له.
Da kyau malamina. Wannan tarbiyyar muka bari shi sa kake gani ko ta ina wali ana zuba da gini. Ba wurin da ake zuba da gini a wulakance kamar 'ya'yan musulmi a tsakaninsu. To sai da rahama da aka gina addini a kai shi ne 'ya'yan musulmi ba san shi ba yanzu. Kaga kasan Misra, kashe mutum ina da ilimi, kashe mutum ina da matsayi ba wani abu ba ne. Duk duniya ko ya kama baki, duk mutum da aka kama za a iya kashe shi a fasarar da aka gani dama ya tade zauna tsaye ya yi menene ina son juye mulki.
Kowane irin mutum komai matsayinsa, dan sanda zai iya kashe shi da bindiga, yarinya da mace ce a kashe shi ya zama lafiya. Musulmi ne, kasan musulmi ne, a kashe shi ba wanda zai iya kare shi. Yanzu kwanan nan 'yan sanda Misra sun kashe wani mutum Italiya, duniya tashi, mutum ƙwaya ɗaya arne a duniya sun ce lalle a faɗa dalilin da ya sa aka kashe shi. Komai zai iya faruwa, ƙwaya ɗaya arne. Amma mutanen nawa aka kashe su a Misra? Wani sun kage sima wa fi ujuhi mu sun haddace Qur'ani. Bayan Allah suna sugin, wasu suna sigin, suna da cutan koda, suna da cutan sukar, suna da cutan hawan gini. Ba wani al'umma la kasan Larabawa walla bature da yake dawa yanci dan adam zai fito da waɗannan. Saboda me? Ginin su ya zama rahasu musulmi ne, ba wanda yake kare su ubangijinsu. Allah kuma baya garaje. In ka je Syria, duk wanda ake kashewa musulmi ne. In ka je Libya, duk wanda ake kai musulmi ne a tsakaninsu. Wani doki fahimtar sa daban, wannan fahimtar sa daban, wai gyara kasa kenan. Wani fa ai kashe dan wace Allah akbar. Duk wata ina in kana ga ana zuba gini musulmi ne. To an bari koyarwa annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ku ji kalman magana annabi namu, shugaban talikai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan wahala har yanzu ba mu daina asaba ba, asabi a nan garin, a nan garin. In ka je wani unguwa zaka aure, za a ce kai dan gidan waye ne, dan gidan waye ne kai. Ba za a tambaye ka ba kana ji ne, izini nawa ka ɗauka, wani irin mutum ne game da addini, ba nan ba. Amma an gaika da babban riga da mota mai numfashi mai nisi, to ko sintuwa ne aka yi da kai sha aura mu kuɗi shine magana. In ka gana bincike ka asali ma rabu ka ma jini ka, to fakiri ne kai. To duk irin waɗannan bai koyarwa. Yanzu ka shiga arewa nan ƙasashen Larabawan da Allah ya haɗa mu, daga fatanka bararrabe zai raina ka da buzu a can, za ce baki mutum ne, bawa ne, bawa ne. Daga nan Murtaniya zo duk an kai bawa ne. Mutum bai ma fahimci addininsa, babansa bai yake ka ba, uwan nasa ba ta yake ka ba, dauran bai yake ka ba, don me mutane za su zama bayin wani? Wacce ce ita ce fitina. Waɗannan maguzawa ne, yaren da kuke ba maguje fi ku yare kyau ma da Hausa, amma ba maguje ya shiga musulunci. Tambayi malam, ina malam su malam gali da muke tura su muke zuwa musulunta da maguzawan. Malam gali, me ake kira wanda suka musulunta? Buhu mai faci. Ba ma guje wanda asalin ku ɗaya, Allah ne maka rahama, iyayen ka shiga musulunci, yaren ku ɗaya, tabi'an ku ɗaya. Tambayi malam gali, kullu shi na waje. Jiya masu ka musulunta mutan fiye da 20. To ba ma guje musulunta ina buƙata a girmama shi, a doke shi yan wantaka. Amma mai malam gali ake gaya ba ma guje buhu mai faci, saboda ba za a aura masa ba. Shi arne ne, tubobbi ne. Shi wanda yake fara wannan tubobin ka tadi shi face ba zai iya kantawa ba. To abin da yake kasan musulmi kenan, mu da Larabawa an bari ajinin shi aka shiga tabi'an wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake shi, shine usuriya. Ni dan gidan wane ne? Amma da shugaban tarike ta kashe ce da uha fa innaha muntina, ce doyi ki dan adam. Shi da aka samu mani guda biyu aka hada aka hace ka, ba wanda ya dire sama, ba wanda kuma ya bullo kasa kamar tsire, da uwa da uba aka fito da mutum. Kuma inna akramakum inda Allah atqakum. Tambayi malam gali, yanzu wasu malamai rubutun da suke kawai suna hana mutane su aure wanda suka musulunta. Shi ba ma guje musulunta, ina ibadansa, amma ki aura masa a ce wai tubobi ne, zai ji marmara jini. Bature zai zo a kawai daga Birtaniya ya ci abinci tare da su, ya sha ruwa tare da su, kwana gidansu. Wata na je Togo, Na shiga wani kawai dab da magrib, iska ya tashi. Na je musulunta da wasu mutane. Shi ruwa ya tashi da iska lokacin na karatu a jami'a. Shi ice wani katu ice toshe hanya bayan da za mu yi mu wuce. Magrib ya yi jeji, shi sun tsaye kuka sun tsaye. Ina tohowa ina gai na je na yi da'awa ba dama ne. Wallahi ina fitowa wata baturiya daga France da motansa lokacin ne ƙoƙarin shigo in fita, ita kuma tana so ta shigo ta je wajen da na fito, wajen da nike so Allah Allah in fita kar macije su cije ni. Lokaci ta baturiya za ta tafi ta dibo ruwa cikin gari ta tafi da shi a cikin kawai. Shi jiki na yi sanyi. Addinin annabi ne sallallahu muka bari. Shi saka ke ga ana yanka muka makaji. Kaga nan yadda annabi mu ke, ku duba hadisin ku kalla ku gani. Yake cewa ana Abi Salih ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qal qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ana aula bil mu'minina min anfusihim. Ni ne na fi yiwa a wajen mu'minai da kawunansu, ni ne zan fi ɗauka nauyinsu, ni na fi son su, na fi kula da su da kawunansu. Ni annabi sallallahu alaihi wasallam kaunan da kima mu'minai, kaunan da kima musulmi, jibinta al'amarinsu ya fi kawunansu ma, yadda za su iya kawunansu zai kai yadda nake son yi ba. To don haka ku ji, faman mata, wanda ya mutu a cikin musulmi, wa taraka mala, ya bar dukiya, famaluhu mawali, aje a ba danginsa. Ku gyala na mawali zan zo kansa, a ba dangi al'asaba. Wa man taraka kalla kala, wanda ya bar nauyi bashi, marayu, uwaye marayu, musulmi ne ya mutu ya bari waɗannan nauyi na kansa, audiya ko marayu, kalla shine nauyi bashi, ko diya ko ya bari ƙananan yara fuci-fuci, fa ana waliyu, ni ne bai jibinta al'amarin su, ku zo ni zan ce da su. Dan Allah ku duba wannan karatu malam. Yanzu a gan musulmi muna zaune nafsi nafsi ne. Ko yanzu walima kuka je waliman, kana so gan lalacin wake, a kira ku walima wajen gwamnati ko wani wurin da akwai manna salwa, a kawo abinci. To kai da kake cewa zaka jira ka ci, to zaka ta miya ma babu. Kowane mutum ina cin wannan abinci a gidansa, amma saboda hawa da son banza, shi ga mutum ya kwaso abincin da ba zai iya ci ba, shi zo ha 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 kuma ibari. Wanda ya zo daga baya shi ba zai samu ba. Wawa su zai zaman da kuke da wani Alhaji ya shigo da kuɗin zaka, to kowa ba zai zama lafiya ba. A cikin kwakwan da zai fito da zaka, shi ringa jujuyewa, ringa jujuyewa, shi sam dan wansa ya mutu. Saboda ba wannan yanwantaka, ba wannan yanwantaka, ba wannan kaunan. Abin da arna suka ɗauka kenan, ka taba mutum ƙwaya ɗaya America, duk duniya zai ji ku. Doki matanka nan ta ji ta haifi asibiti America, kuma a taba dan kaga yadda America za su iya yake ka kan wannan dan. Duba abin da manzo Allah yake fara kenan, ana aula bil mu'mina min anfusihim. Isra'il yanzu sun kwaso mutane daga Yaman saboda akidansu da sun kai su tafi Isra'il. Amma mu ka shiga wajen kasa Laraba ko Asiya, sha ce na vizanka, sha sa mu an kwa kafa da abin nan, huzu fa guluhu summa sallu, a tafi da kai. Ba inwantakan, ba tunanin inwantaka, yaushe za mu zama mutane? Duk bala'in da ya faru a Libya, ai musulmi suka hada kai da arna aka kashe Gaddafi. Kuma kafi wannan Gaddafi ma shi ma so ya kashe sauran musulmin, yan kasi ke yi. Saddam kuma haka ya tashi ya hada kai da arna aka kama Kuwait, zai kama haramai askalin su kenan. An je kuma an kashe shi, ga bala'in da ya biyo a cikinmu ne. An bari addini shine yan wantaka musulunci da koyarwa annabi. Ana aula bil mu'mina min anfusihim. Za mu sha wahala. Wannan shine ga baka nan in ka sallaka zuwa Niger da ƙasashen wannan yammaci zuwa nan Sokoto da wannan wuraren, sha gan baki ya ki aure baka. Me wai ubansa, uban nata baiwa bawa ne. Ba taba kashe kanangar ba arewa nan in ba yaki bin foje ba.
Yaushe kuke da bayi? Mutum ya iya cika baki amma shi ba zero ne. Duniya ma bai iya jinin ba, kuma lahira kuma bai san komai ba, amma yana cikan baki. Tambayi ba wannan nan suna musulunta malam kawai. Wata nana kawo mangan zaka yi kuka. Mutane kawai nan. Ya ce wa man taraka kalla kalan, ko ba haka ba ne, ya bari nauyi ba shi kenan. Annabi ya ce a zo zan biya sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shugabannin namu za a sha wahala. Shugabannin ba shi da wannan, kana gwamna mutane, ka hau mota mai idon fara, ana maka jina, ana duka cici, ana duka mutane, ana ta buge mutane, kana wuce wu wu wu, kobo baka basu, za su ga mutuncinka. Shi sa Sarki Sunusi ya faɗa wata kalma, yana cewa talibin ilimi ne. Lana muna zaune yake cewa ya fito waje, yaran da suke jinjina masa, she masu binsa sun doki bulara za su dake su. Ya ce kamar in saya, shin na gan waɗannan yaran kaunata ne, sona ne, sun gan shugabansu na saya, don me za masu bulara? To duk har yanzu ka je gidansa nan yanzu za a gan fakire na miskine na babu wannan sarkin, wannan sarkin. To abin da ake so mutum ya ringa jin mutanen da yake tare da su kamar shi masu ne, to shi su mutunta ka. Amma kuma mamakin ka bari shugabannin kuma zo kanmu, malam ka yi ruwan famfo nan, ka fito da kan famfo a waje, ka yi bohol, dan talaka zai tashi da safe, ruwan da zai wanke hannu babu. In ya zo ya buɗe famfo ya sha, she buɗe bar famfo nan ya tafi ƙyale shi, ruwan ya zuba. Ina jin haushinka, kudinsa ne. Ko kuma ya zo kan famfo yana da kyau, bayan shashi kwaci shi je sayar. Wayin al'umma ne wannan. Famfo na ka bar shi dan talaka abin da zai alwala babu, in ya zo ya sha kuma shi bar shi haka yanda yake, saboda ba taba gaya masa wannan haram ba, ba daidai ba ne. Kawai kamar dabba na haife shi na nan, ya yi juyi yana neman ruwan fa babu, ya zo ya samu kuma maimako ya kulle la. Amma shiga nan Niger ko Togo ko Benin, ba ko ne ya zo ya gan ka bar fitila shi ya kashe, saboda ya san fitilan nan kuɗi ake biya. An ban da mu a nan, iyalan ka ba za su bar fitilan su ƙyale shi. Wani tarbiya ne wannan jama'a. To kun ga yadda al'umma jinin mu yake, in ba mu canja ba za mu sha wahala. Shi mu koma koyar manzo Allah lokacin ne muke gani, ai turawa suna koya mana. Mutum ƙwaya ɗaya daga America, wani kasa musulmi ne yadda Obama yake. Obama ga Obama yadda yake, shi ne shugaban America. Wani kasan musulmi ne Larabawa da nan ba za a ce da shi ba ko ba. Uwansa da ta haife shi ba, babansa ba mutum kyan ba ne, amma shi ne shugaban America. To bi an da suke yi, to bi a yadda musulunci ke cewa ina akramakum inda Allah, ina da ilimi, Allah ya bashi zaka'i. Shana ga mutum ne ya mallaki America, a nan ya za a gaji shi? Ƙasashen Larabawa takardar zama za a bashi, ba ta ya zama shugaba. To an zuba da jinin kuma mu da azaba kenan nan duniya da lahira, shi ila ma rahimahullah. Dole ne shi an koma koyarwa manzo Allah da to sai da rahama. Addini ba wai kawai yadda ka ga dama ba ne, ka ga annabi dan Allah don me ba za su manzo Allah ba? Zaka so shi domin ya fi son ka fiye da kanka. Zaka so shi da umarnin Allah kuma. Da wannan shi ne ana aula bil mu'mina min anfusihim. Jama'a, hey jama'a, ku ga karatun namu yanzu marayu nawa ne? Wallahi wata jiya wayansu mata suka zo nan, wata uwaye marayu ne suna so su daura aure, a daura mata uwa aure ta mata dan rayuwa, ce tana neman katifa ne ko alalace yake, su biyu ɗayan kuma ga 'yanta can. To shugabanci wanda zai gyawo waɗannan abu a yi babu, ko unguwa haɗa kai a yi babu. Akwai masu marasu, akwai kuma masu bara. To amma masu wanda ba su da shi, ga abin da annabi ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. In kana unguwa, ko mai unguwa ne, ko dakaci ne, ko wannan ne, ko malami ne, ya zama kuna da asusu na ɗaukan nauyi mutane. In ba haka ba za a sata, in ba haka ba za a yi bala'i. Haka annabi ya kula da al'ummarsa har bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Sashe na Umar ya ce lokacin da na tabbatar manzo Allah ya bar duniya, kafafuwa na sun kasa riƙe ni.
Sun kasa riƙe ne wallahi. Sun rasa. Wannan shi ne tare abin da jama'a mu tsaya mu yi karatu, muna karatu da mu yi aiki da shi. Yan wantaka musulunci babu irinsa. Allah ya sa gama lafiya. Wannan yake cewa haddathana Umayya ibn Bistam, ko ba haka ba ne mana Abdullah? Haddathana Yazid ibn Zurai.
Ya ci lokaci.
Eh, babi ɗaya ne kawai, shi ɗaya ne nake so ko mu bari gobe. Eh.
حدثنا أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع عن روح عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما تركت الفرائض فلأولى رجل ذكر.
Kaga abin da muka yi kenan. Kaga Ahmed ina daga cikin ashabu fara'id wali, don ya ci gado matansa, sunan nasu ya zo fara'id, shine Modibo ya ja aya. Ma'ana ya ci gadon wajen menene? Matansa nisfi. Zaidu ya ci gado kanwansa, shine sudusi. Abin da ya saura nawaye shine saura na Ahmad Zaidu. Me suka ce? Yar faffansu ne, asaba suka ce. Ina mai magani? Me muka ce a nan? A karon kala, kai ma karon kala, me muka ce a nan?
Abin da kai bayani.
Abin da karatu ya bayani dai, me muka ce? Eh.
Ko wancan karatun namu?
Yanzu nan da ya ce alhaku fara'id bi ahli.
Na'am. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewar ashabu
Tabbaka shi nan su ya sa fara'id a nan?
Ashabul
Fara'id masu farila, menene fara'in da ake nufi?
Fara'id
Abdallah, su ya masu fara'id?
Samun fara'id a nan wurin akwai Ahmad, akwai Zaid.
Eh. Me ya fara'idan su shine me?
Shi Ahmad miji, Zaid kuma auki ɗaya da suka fito.
Me yasa suka ci su ci me ake nufi fara'id a cikin gado?
Fara'id, abin da ake nufi a fara, waɗanda suka cancanci su ci gado na jiki ko na ɗan uwantaka shine fara'id.
Ashabul furud malam. Wanda Qur'ani ya bayani nasibin su.
Nasibin su?
Na'am.
Asaba ba sa ciki?
Asaba ba sa cikin ashabul furud.
A'a, ba sa cin gado ne?
Suna cin gado, amma sai an fitar da ashabul furud. Sai wanda Qur'ani ya ayyana an fitar sannan.
A'a, ba a yin haka. Wanda Kur'ani ya ayyana nasibin su.
Yawwa, aka fitar da nasu.
Wane yana cin kaza, wannan shi na sa, amma asaba suna cin gado.
Suna ci.
Ka ce wanda ya nasanta gurguda abin da za su ci, shi na ke kira fara'ir, ko ba haka ba malami na?
Yawwa, eh.
Amma asaba su jira suke, shi ya saura su kwashe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.